Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jama'a barkanmu da wannan lokaci, sannunmu da sake saduwa da ku a wannan tasha tamu mai suna Labaran Al'ajabi, inda a yau muke tafe muku da labarin wani mutum mai saran itace a cikin dawa wanda yake zamne tare da karensa da kuma ɗansa ƙarami. Wato wannan mutumi ya kasance yana zama a cikin daji a wata ‘yar bukkarsa da karensa da ɗansa ƙanƙani. Yana da kare wanda yake karen nan ya yarda da karen nan, karen nan mai halacci ne sosai, suna zama tare. Kullum zai fita ya je ya yi ta saran itace yana tarawa, in ya tara da yawa sai ya sayar a gari ya ɗan riƙe kuɗin yana amfani da shi. To kullum in ya fita baya dawowa bukkan nan yawanci sai da yamma, zai tanadi duk abubuwa ya bar wa yaron, sai su zauna da karen suna wasa. To ana nan rannan ya fita yana dawowa kawai sai daga nesa sai ya ji karen yana ta kuka, ba irin normal kuka da ya saba ji ba. Kawai ya yi sauri ya ƙara tahowa da gudu, yana zuwa kawai sai ya samu karen nan ya yi kaca-kaca da jini, hannunsa, bakinsa duk ya ɓaci da jini. To kawai yana ganin karen nan a haka jikinsa sai ya ba shi cewa to karen nan ya ci amanata yau, ya kashe min yaro. Don haka yana ɗauko gatarinsa na saran itace ya yi kaca-kaca da karen nan ya kashe shi. Yana ƙarasawa bukka sai ya je ya samu ɗansa yana wasansa, a gefe guda kuma ga macijiya lafceciya ta yi kaca-kaca ta mutu, ta ɓaɓɓaci da jini, wanda hakan a nan take sai ya tabbatar masa da cewa wannan karen ya yi artabu ne na fitar hankali da wannan macijiyar wajen kare ɗansa da ba shi kariya. To kuma a lokacin da ya ji alama ko kuma ya ga lokacin dawowan maigidansa ya yi, ya zo yana jiran dawowarsa, da ya ga alamar ya ji motsinsa sai ya taho yana haushi domin ya samu kyakkyawan tarba, su haɗu su yi farin ciki tare, ya nuna masa cewa ga abin da ya yi na ƙoƙari kuma ya zamana ya samu sakamako mai kyau a wurin maigidansa, kuma sai ya haɗu da wannan ibtila'i ya zamana ƙarshen rayuwarsa kenan. Don haka mutumin nan ya yi baƙin ciki sosai, ya yi baƙin ciki sosai, ya kashe karensa wanda kuma ya kasance mai halacci a gare shi. To me za mu koya a wannan labari? Darasi na farko da za mu ɗauka a cikin wannan labarin shi ne, yayin da muke tare da waɗanda muke so kuma suke son mu, to ya wajaba a kanmu kada mu riƙa fassara abubuwan da suke yi, maganganunsu ko kuma wato tasarrufat ɗinsu, ma'ana abubuwan da suke yi da zatonmu da tunaninmu, kamar yadda zuciyarmu take gaya mana, kamar yadda muke zato muke tsammani. Ya kamata sai mun tabbatar mun yanke musu kowane irin hanzari, domin za ka iya zuwa mutumin da ke son ka tsakani da Allah ka zo kuma ka yi masa ɗanyen aiki. Allah ya kiyaye. Abu na biyu shi ne lokacin da ranka ya ɓaci, lokacin da ka yi fushi, kake cikin damuwa, abubuwa aka fusata ka, to ya wajaba mutum ya dawo da hankalinsa, ya tara hankalinsa wuri guda, kada ya ɗau kowane irin mataki, kada ya yi kowane irin ɗaukan mataki, har sai mun tabbatar da mun fahimci abin da mutane suke nufi a kan abin da suka yi mana. Kada mu zo mu ɗauki mataki a kansu cikin fushi, mu dawo kuma muna nadama. Kamar yadda Allah ya ce, ya ayyuhallazina amanu in ja'akum fasiqun binaba'in fatabayyanu an tusibu qauman bijahalatin fatusbihu ala ma fa'altum nadimin. Ya ku waɗanda kuka yi imani, in wani mai fasiki, fasiki shine wanda zai zo ya kawo maka labari don ya haɗa ka da mutane, ya zo maka da wani labari ya ce ai kaza kaza. To ku yi bincike don kar ku shafi wasu mutane da cutarwa ku zo kuma kuna nadama akan abin da kuka yi. Don haka in dai muna tsayawa mu yi tunani ba ma ɗaukan mataki lokacin da muka yi fushi, to zai zamana mun kiyaye soyayya da ƙauna da ke tsakaninmu da mutane. Ba za mu zo mu yi asarar mutanen da suke son mu tsakani da Allah ba, mu dawo kuma muna nadama a lokacin da nadama ba za ta yi amfani ba. Mu dawo muna kuka muna baƙin ciki a kan nonon da ya zube. Nono ko in ya zube ka ga ana cewa mutunci madara ne, in ya zube baya ɗibuwa. Saboda haka Allah ya kare mu, Allah ya sa mu dace. Assalamu alaikum.